'Yan wasan da suka wakilci ƙasar Nijar a kwamɓalar wasannin motsa jiki na ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS sun dawo gida a ranar jiya Lahadi. Ministan matasa da wasannin motsa jikin ne Sidi Muhammad ya tarbe su a filin jirgi. A tsawon mako ɗaya 'yan wasan na Nijar sun kara da takwarorinsu na ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso, inda jimilce dai za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, domin ƙasar ta Nijar ta zo ta biyu, inda a jimilce suka kawo lambobin yabo sama da 40. Ga dai ƙarin bayanin da babbar darakta a fuskar wasannin motsa jiki a can ofishin ministan da ke kula da harkokin matasan da wasannin motsa jiki, Madam Isaka Aishatu Bra, ta yi wa manema labarai lokacin da suka iso nan birnin Yamai.
Wasannin da muka tsara sun yi daidai, an ka ce faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Kenan mun gurin mu yi shi kuma yi shi, wallahi yayi da kyau. Kwana 7, kwana 8, yara tsakaninsu sun sadu, sun ji daɗi. Baka da ɗan Nijar, baka bambancin ɗan Nijar, ɗan Mali da ɗan Burkina. Kenan daga nan ma wasan da muka yi sun yi, kuma an yi tsakani da Allah. Yara sun tuda tsakaninsu, babu ɓacin rai, babu fitina. Ba mu ga fitinar ta taso cikin wasan nan kwana 8 da muka, ba mu ga fitina ba. Kenan wallahi an gode, aiki yayi kyawu, kuma Allah ya gwada muna wadda za a yi badawar haka Burkina mu yi ta lahiya lahiya.
Koko gargajiya dai na daga cikin fannonin da ƙasar ta Nijar ta taka muhimmiyar rawa, inda ba shakka ta zo ta ɗaya daga cikin ƙasashen guda uku, wato ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso ɗin. Ga ƙarin bayanin da shugaban ƙungiyar koko gargajiya ta ƙasa, Alhaji Umfana Musa, ya yi wa manema labarai game da irin yadda 'yan wasan na Nijar suka kasance a can Bamako, babban birnin ƙasar ta Mali.
Mun sami galaba bisa ga kokowa, mu ne muka zo na farko a wajen kokowa. Mun sami médaille d'or uku individuel, mun sami médaille d'or en équipe, saboda mu ne premier en équipe, kuma individuel kin dai mu ne premier. Don sai mu ce alhamdulillahi, mun samu médaille d'or biyar da bronze da biyu. Dama kokowa haka take, bai yiwa ka ce ka iya kada kowa. A kowane lokaci akwai tuntuɓe. To an sami tuntuɓe a cikin tahiyar, an sami ɗan kokowa biyu da suka yi tuntuɓe. Wannan kuma sai mu ce ba komi ba ne, haka kokowa ta gada. Dama shi duk mai kaduwa kuma ana kada shi. To alhamdulillah, kuma shirin da muka yi da niyyar da muka yi kuma sai mu ci sai mu Allah godiya bisa ga sakamakon da Allah ya ba mu. Mun sami shi albarka, Allah ya mishi albarka, Allah ya sama 'yan kokowa albarka, Allah ya ƙara tutar mu ta Nijar sama bisa ga irin wannan wasanni. Idan ko shi Allah muka je, Allah ya ba mu nasara bisa ga sauran ƙasashe.
Ministan matasa da wasannin motsa jikin ya yi farin ciki matuƙa dangane da wannan sakamako da ƙasar ta Nijar ta samu a wajen waɗannan wasanni. Yana mai cewa jajircewar da 'yan wasan na Nijar suka yi abin a zo a gani ne, kuma ba shakka daga nasu ɓangare gwamnati, ko in ce hukuma baki ɗayanta, za ta ci gaba da lunka kuzari domin yin duk wani abin da ya dace ta yadda 'yan wasan Nijar a fuskar wasannin motsa jiki da sauran al'adu za su iya taka muhimmiyar rawa da zaran sun wakilci ko sun halarci wata kwambala baki ɗaya. Haka zalika ministan matasan ya yi amfani da wannan dama domin yaba ma shugabannin ƙasashen guda uku mambobin ƙungiyar IOS game da wannan fasaha da suka samu ta fito da waɗannan wasanni na motsa jiki karo na farko, wanda ba shakka babbar dubara ce, babban tsari ne da ke ba matasa ƙasashe mambobin ƙungiyar ta IOS damar cuɗuwa tsakanin su don inganta magana hulɗa tsakanin dukkan al'ummun da wannan lamari ya shafa. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa Prime Minister, bugu da ƙari ministan kuɗi da tattalin arziki, Ali Muhammad Lamin Zeine ya isa Kigali, babban birnin ƙasar Rwanda, a ranar jiya Lahadi, inda a ƙarƙashin jagorancin wata muhimmiyar tawagar jami'an gwamnatin ƙasar Nijar za su wakilci wani babban taro na ƙasashen Afirka da zai tattauna akan maganar makamashin nukiliya a cikin nahiyar ta Afirka. Musamman wannan taro zai duba yadda ƙasashen na Afirka za su iya sarrafa wutar lantarki ta hanyar amfani da makamashin nukiliya domin bunƙasa magana tattalin arzikin ƙasashensu da ma kyautata jin daɗin rayuwar al'ummominsu. Ƙasashe da dama dai na Afirka na da arzikin uranium.
Yau ne aka soma jarabawa ta neman takardar shaida ta CFEPD, takarda ke tabbatar da cewa ɗalibi ya kammala karatunsa a cikin nasara a cikin makarantun firamare. Ministar da ke kula da harkokin ilimi ce Dr. Elizabeth Sherif ta kaddamar da soma wannan jarabawa a can Doso. Ga rahoton da wakilanmu suka aiko mana domin ƙarin bayani.
A wannan musamman neman diploma wanda ake ce ma certificate na shekara 2025, an ba da dama ne a kaddamar da shi a cikin gundumar Boboye da ke cikin jihar Dosso. Shi yasa minista mai kula da fannin karatu da harshenan mu Dr. Sherif Elizabeth da take tare da rakiyar manya-manyan magamata wanda suke cikin ofishin minista na kula da fannin karatu da shugabannu na jiha kuma da na gunduma kuma da na yanki na barikin Birnin Gaure. Lalle tare da sarkin kantankin Birnin Gaure shine Usaini Sumana Usaini, su ne suke mara mata baya inda ta jagoranci musamman wannan babban bikin tare da halarta ga wurin dora wannan tuta ta ƙasar mu ta Nijar. Sannan ta isa a nan makaranta nan ba da ɗaya inda ake gudanar da wannan jarrabawar da ke cikin Birnin Gaure. Ita da kanta ta rubuta wannan tambaya da aka ma yara 'yan takara masu gudanar da neman wannan certificate wanda ake ce ma redaction. Sannan ta ja hankalinsu bisa kan su mai da hankali kuma su kula da irin tambayoyin da za a musu. Sannan ta tabbatar musu da cewa insha Allahu ana buƙatar samu yara da yawa wanda za su samu galaba a dangance da wannan neman diploma na certificate. Daga nan kuma ta yi matuƙar godiya zuwa ga gwamnatin Nijar da wannan ƙoƙarin da aka yi a wajen ɓangare na ci gaban karatu a cikin wannan kasa. Ga dai bayanin daga wannan dai daga cikin wanda yake cikin wannan tawaga ta minista.
Alhamdulillah, Allah ya gwada mu ga rana na kaso na biyu na tsarin certificate da in kuna tuni an yi shekara 10 da an ka shahe shi. An ka bayan an yi bincike an ga shahe wannan bai da mahimmanci. Alhali uwayen yara da yaran da malam makaranta da shugabanninsu duka lalle sun so a maido shi. Sai Allah ya sa zakon don ka mai girma Cani da minister da ta tutsa abun an ka ga muhimmancin shi sun sai an ka maido shi. To lalle alhamdulillah, abinda za mu ƙara godiya shine yawan kandida masu jarabawa na bara na bana sun yi na bara yawa. Kenan kaga abun da an ci gaba wajen yawa. Nan Doso muna da ɗalibi duka-duka 56,516. Cikinsu ana da mace 27,200 ba guda. Ko kun ga dai alhamdulillahi, kuma yara ko da mun ka diba ko ne mun iske shi lahiya lau ba. Misalin dai duk wanda Allah kashi muna fatan ya kare lahiya, kuma ne musu fatan su ci nasara cikin waga jaraba.
Bayan wannan ziyara, mu tuna muku da cewa da ta kasance ne a cikin wannan makaranta inda ake koyar da Faransanci da Larabci da ke cikin Birnin Gaure. Nan ma ta samu ganawa ne da su kansu malaman makaranta da mambobin wanda suke kula da fanni na alkalanci.
APD ta shiga CAG na shekara ta 2025, gwamnan jihar Yamai General de Division Asman Abdu Haruna da tawagar da ke rufa masa baya da duk wasu masu ruwa da tsaki a sha'anin ilimi da mayar na komin ta uku, bayan ya kaddamar da soma jarabawa a makarantar Bukoki ta biyu, ya soma da jinjina ma 'yan makarantar akan yadda suka bi dokokin da aka tsara musu, sannan ya galgade su da su ajiye hankalinsu su nutsu a wajen rubuta jarabawa saboda yana jiran kyakkyawan sakamako. Malam Bashir Kaka, inspector ne mai kula da ƙananan makarantu na nan birnin Yamai, ya yi ƙarin haske akan tsare-tsaren da suka yi a wannan jarabawar.
Ba wata matsala ta kamar a cikin duka santar mu, don saboda muna santar a Yamai santar 136. A cikin kowane santar komai yana tafiya daidai da kamata. Biske da tsarin da farin kafin ma a fara examen, abin da ya shahi ƙara ilimi na yara, mushannin lakon da inspector da conseil su yi ƙoƙarin su don saboda yara su san cikin yana cikin hali na gari don saboda su wannan examen. Abin da ya shahi tsare-tsare kuma na kayan aiki, duk kowane santar a ranar yau da nake muku gana duk wannan kayan an kai su, don muna fatan wannan examen za a yi shi cikin yanayi na ƙwarai. Lalle bara da aka yi examen na bara mun samu sakamako 66.7. Muna fatan bana biska da ƙoƙarin da mushannin lakwal suka kawo da kuma gwamnati ya kawo, muna fatan wannan sakamako a ce ya huce na bara.
Mu shaida muku cewa jarabawa na gudana yadda ya kamata a santar 136 a nan Yamai kuma faɗin ƙasa baki ɗaya, saboda an ɗauki dukkanin matakan da suka kamata. Allah ya ba da sa'a da rabo.
Jihar Tilaberi ta gudanar da wannan bikin jarabawa certificate. Lalle a bana dai talibai su 42,000 da 954. Cikinsu akwai ɗiya mata su 22,711. An rarraba su a cikin santir 158 na juri 49. Lalle da cewar gwamnan jihar Tilaberi, tun a sahiyar Litinin 30 ga watan Juwan na 2025 da shi da tawaga sun fara dai a nan École Quartier, inda 'yan takara dai waɗanda za su yi wannan jarabawa suna a cikin gurarensu, mushanni su ma suna cikin gurarensu. Gwamnan jihar Tilaberi ya je ya buɗe envelope kin hwari, inda akwai karatun farko da talibai za su je su gudanar da. Bayan wannan, gwamnan jihar Tilaberi Lieutenant Colonel Maina Bukar ya isa a nan Sakwara, nan gurin masu sa ido dangance da wannan jarabawa da ake na ana yi, kuma ya zuga sosai, ya jawo hankalin talibai waɗanda za su je su yi wannan jarabawa. Ubangijin Allah ya ba mai rabo sa'a. Gwamnan jihar Tilaberi ya isa a nan santirkin Ama ta garin Tilaberi, inda talibai suna karatun Larabci. Talibai an rarraba su a cikin kashi daban-daban. A nan gurin ma ya jawo hankalin talibai. Ubangijin Allah ya raba mai rabo sa'a. Mun samu ƙarin bayani ta bakin shugaban Larabci Manu Adamu.
Lallai kamar yadda sauran abubuwa, kamar yadda kuke gani tun farkon buɗe santar da ake yi tare da ku, yadda ke nuna hakikan an samu tsari wanda shike tsari na gari, wanda tsarin tun kahin a zo wajen jarabawa matakin ne hukuma sun ɗauki matakin nan da ke ba ɗalibai daman su zo su ci gaba da jarabawa. Na ɗai, abin da ya shahi tabbatar da tsaro, abin da ya shahi jirganiyan su kan kansu 'yan makaranta, da abin da ya shahi inda za a aje su saboda su zauna lafiya har zuwa ƙarshen wannan jaraba. Duk wannan matakin ne an ɗauke su, kuma insha Allahu duka abin da ya zo muna cewa abubuwan da gwamnati ta sa da shi kan kanshi shugaba na abin cewa da gubernar na Tilaberi, matakin da suka ɗauka wannan sun ba mu daman cewa duk inda muka tambayi waɗanda suke matsayin wakilanmu a cikin duk ƙasa ta nan Tilaberi, sun gaya mana cewa komi ya gudana kamar yadda ake son shi.
Bayan wannan, direkta mai kula da ilimi mai zurfi ya yi bayani kamar haka, yana fata Ubangijin Allah ya sa wannan jarabawa da aka fara shi lahiya a je a kare shi lahiya a cikin wannan jiha ta Tilaberi.
A makarantar ƙananan yara ce ta Sabon Gari ta nan Maraɗi aka ƙaddamar da wannan jarabawa a hukumce ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarar Sanda Isu Mamman, inda da isasshe ne a makarantar ta Sabon Gari ya buɗe ambulan na farko da ke ɗauke da tambayoyin ɗalibai su amsawa. Gwamna kuma ya tabbatar ma ɗalibai cewa za a yi jarabawa a cikin haske ban ƙasa. Jihar da Rahman Tiani ta yi tanadi don ƙaddamar da ita wannan jarabawar. Gwamna kuma ya ba ma ma'aikatar ilimi akan shirya wannan jarabawa, wacce ana ganin za ta zama zakaran gwadin dahi na samun yara ƙwararru a fannin ƙananan makarantu. Gwamna na tada rakiyar makarraban shi da dukkan masu faɗa aji a wannan jiha ta Maraɗi. A bana dai a nan jihar Maraɗi kimanin ɗalibai 9,116 za su rubuta wannan jarabawar, a cewar shugaban ma'aikatar ilimi ta jihar Maraɗi.
Ɗalibai 99,116, a cikinsu akwai 'yan mata 48,424, sannan samari 50,892. Muna da santra 338, muna da jiri 70. Akasarin lakwalolinmu na daji akwai yaro 60,366 wanda za a ɗaukuwa daga lakwal-lakwal na ƙauye a kawo su santar-santar wanda za a ƙaddamar da wannan jaraba.
Ma dukkan kayan aiki da ma'aikata sun wadata a faɗin jihar ta Maraɗi. Akwai kuma masu sa ido don tabbatar da an yi jarabawar ba tare da kurakurai ba, a cikin haske da kuma cikin gaskiya. Shugaban ma'aikatar ilimi ta jihar Maraɗi, Malam Haruna Ahmadu, ya ce a lungu da sako na wannan ƙasa ta Maraɗi ɗalibai sun shirya domin zuwa cikin ajujuwansu, kuma ana fatan samun gagarumar nasara a wannan jarabawar. A saƙon shi ga ma'aikata da kuma masu jarabawar da ɗalibai, gwamnan jihar Maradi Kwantar Sanda Isu Mamman ya tabbatar musu da cewa tsarin refandasiyan na jiran sakamako ingantacce a wannan ƙasa ta Maradi, yana kuma jiran ganin an yi ayyuka ba tare da magudi ko satar jarabawa ba, abin da sa a samu ɗalibai Ƙwararru a fannin wannan takarda ta shaidar shiga makarantar sakandare. Kazalika gwamna ya ba ma gwamnati akan yadda ya tura kayan aiki da malamai a ajujuwa daban-daban, abinda zai ba masu yin jarabawar da masu ɗaukar jarabawar yin aiki a cikin natsuwa da kuma inganci.
A jihar Damagaram, gwamnan jihar ne Kanal Masallaci Muhammad Sani ya jagoranci kaddamar da fara jarabawar fagen zuwa CAG na wannan shekara na 2025 a nan makarantar Aisata Kwando. Nan ne aka kaddamar da soma jarabawar tare da masu ruwa da tsaki a fannin ilimi. Gwamna ya yi musu bayani game da jan hankali da fatan kuma Allah ba maya mai rabo sa'a. Sannan a gaban al'umma ya buɗe ambulam ta farko mai ɗauke da rubuce-rubuce cewa da reduction. Daga cikin ɗalibai masu jarabawa akwai masu wato harshen Larabci da kuma masu naƙasa guda biyu ta gani. Idi Adamu, daraktan jiha na fuskar ilimi a jihar Damagaram, ya bayyana yawan adadin ɗaliban da za su gudanar da ita wannan jarabawa.
Bana a jihar Damagaram muna da ɗalibai 75,461. A cikinsu akwai mata 35,038. Wannan shine yake bamu kashi 53.55. Kuma a cikinsu kun san akwai masu turancin Faranshi zalla, kuma akwai masu Faranshi da Larabci wanda ake cewa Franco Arab. To an Franco Arab a cikin wannan 70,461 su suna da 7,085. Kuma a cikin wannan 7,085 an samu mace 4,068. Wannan shi ya ba da adadin cewa suna kashi 57.52 yawan mata masu jarabawa bana a cikin jihar Damagaram.
Ya Umma Shalele shine shugaba na ƙungiyar uwayen ɗalibai, ya yi jan hankali ga ɗalibai da kuma mushinan da ke kula da ita a wannan jarabawa.
Sako da muke da shi ya nuna mu wannan rana, uwayen yara na fari tukun su kula da ɗiyansu, su taso su da wuri su zo su yi ga zamankin su. Correcteur su ne manyan aiki wanda za su yi correction. Dan Allah dan Annabi a yi adalci.
Ita dai wannan jarabawa za ta ɗauki kwanaki 2 ana gudanar da ita a faɗin ƙasa baki ɗaya. Mai fatan Allah ba ma mai rabo sa'a.
Daga jihohi mu dawo nan birnin Yamai, inda shugabannin asusun nan na ceton ƙasa ke ci gaba da karɓar gudunmuwa daga hannun jama'a kamar yadda hukumomin koli na ƙasar nan suka buƙata. Ranar yau ɗin nan wato wakilan kamfanonin sufurin jama'a ne suka bayyana ofishin asusun na ceton ƙasa domin miƙa illahirin kuɗaɗen da suka tattara a cikin wannan watan na Yuni. Kana daga baya kuma wani kamfanin ayyukan noma ne shi ma ya bayyana ofishin na asusun ceton ƙasa domin miƙa gudunmuwarsa. Ga ƙarin bayanin da suka yi wa manema labarai jim kaɗan bayan sun ba da taimakon nasu.
Lalle mun zo mu kawo gudunmuwarmu lokacin da an ka ce ya kamata a aza haraji bisa kan waɗanda za su balaguro, kowane tike a hidda $2. To shi kenan mun ga da cewa lalle wannan zai zamanto cikas ga mutane, wani yauni. To kamfanin mu sun ka taru sun ka a'a, wannan su ne za su kawo gudunmuwansu cikin kudadensu. Kowane wata za a ɗauki yaunin biye 20,000. Shine kowane wata tun October 2023 muna nan ga kawo kowane wata gudunmuwa don mu hita cikin wahalhaloli, matsaloli game da canja tahiya da ƙasarmu ta samu. Kun san da cewa mun shiga cikin wani yanayi da akwai ambargo. Wannan ya kawo cikas sosai, tunda kamfanonin cikinsu waɗansu sun tsaida aiki, waɗansu sun dakanta aiki game da wahalhaloli da sun ka fuskanta wurin karamcin masu balaguro. To yau in mun lissahi abinda mun ka zuba ma Fonds de Solidarité ya tashi miliyan 42 da shika 100. To yau mun kawo gudunmuwanmu na wanda wata da ya wuce shine 800 mil da muka kawo mun ka ba su game da tahiyan da muke nan gayi. Don shi muna roƙon Allah ya taimaka muna, kowa ya kawo gudunmuwansa don mu hita cikin wahala, ƙasarmu ta samu cin kanta.
Tun a daɗewa an yi ba da tracteur kinga a baki an ka yi an ka ba da shi. Amma yanzu ya ɗauki lokaci kakin ya zo da formalité cin abin duwan da abin duk duk, sai yanzu dai sun ka iso, muka zo mun ba da shi da hannu da hannu da a gan shi dai abin da muka ce za a ba da, mun kawo shi mun ba da ga hannu. Don partenaire kinmu na groupe Niger Farm da ake ce ma Farm Togo, Ferme Agricole Maxime ɗan Togo ne, Allah ya yi dai ba su samu sun ka zo ba. Donc nous on est leur représentant, muke représentant su a nan garin ga. Mun zo mu kawo gudunmuwan nasu tare da mu da muka kawo muka maika ma Fonds de Solidarité don mu kawo gudunmuwan mu bisa a bunkasa aikin noma a cikin Nijar. Allah dai zai ba mu damuna mai kyawu, ya sa a yi amfanin wanga tractor da muka ba da yanzu. Bayan wannan ba wanga hwarin ne, akwai masu zuwa, akwai sauran kaya masu zuwa. Tractor ma ba shi kadai ba ne, tare da sharu shi an muka kawo shi dan ta da ƙasa, akwai sauran kaya da za su zuwa da finenuwa da sauran nasu duka wanda dai za a samu da remorque duk suna zuwa suna bayi dai harkan dai logistic cin dai nake ita.
Ma'aikatan hukumar rediyo da talabijin na ƙasa RTN sun yi wani taro a ranar yau ɗin nan, inda daga bisani suka fitar da sanarwa domin mai da martani ga ma'aikatan kamfanin dillancin wutar lantarki Nigelec, waɗanda a makon da ya gabata suka fitar da wata sanarwa. A cikin wannan sanarwa kuma sun taɓo maganar redevance ORTN, ma'ana wani ɗan haraji da kowane ɗan ƙasa ke biya ta hanyar kamfanin na Nigelec, domin kamfanin ko kuma ma'aikatar ta RTN ta yi amfani da waɗannan kuɗaɗe don inganta ayyukan da suke yi. To sai dai wannan sanarwa ta jawo cece kuce daga wannan wuri zuwa wancan. Ga martanin da ma'aikatan na RTN suka maida.
Ita dai wannan sanarwa wadda ma'aikatan kamfanin wuta Nigelec suka fitar ta mai da hankali ne kacokam akan kuɗaɗe wanda ake zuba ma kamfanin rediyo da talabijin na ƙasa cewa da RTN, wanda suka yi kira ga gwamnati na ta soke waɗannan kuɗaɗen da ake zuba ma kamfanin rediyo da talabijin cewa da RTN na ƙasa. Muna sanar da al'umma na duniya cewa ita dai wannan ayar doka an samu ta hannu mai lamba 89 04 ta ranar 29 ga watan Juni 1989. Gwamnati ya sa mata hannu, kuma gwamnati shi kaɗai ne ke da hurumin soke wannan takardar. Wannan kuɗaɗe da kamfanin wuta Nijar yake zuba ma RTN, radio television na ƙasa, domin su gudanar da ayyukan ci gaban wannan ƙasar, kuɗaɗe ne wanda ake fitarwa daga iljifin talakan ƙasar Nijar. Kamar wadda su ma'aikatan Nijar suka sanar a sanarwar tasu na cewa sun zuba ma kamfanin RTN kuɗaɗe. A yanzu haka a ƙididdigar da aka yi da kuma bincike, kamfanin radio television na RTN sun tambayo kamfanin Nigelec kuɗi kusan miliyar 1 da miliyan 400 na dalar sefa, wanda har zaman ga da ake kamfanin wuta Nigelec bai zuba wannan kuɗaɗen ba. Dangance da haka, ma'aikata na gidan rediyo da talabijin na ƙasa RTN suke neman ta kowane hanya ya zama a cilasta ma'aikatan kamfanin wuta Nigelec da abi duk hanyoyin da suka dace ya zamanto ƙididdiga ko kuma lissahi na waɗannan kuɗaɗe kaso 2 da ake yanke ma kowane ɗan ƙasa ya zamanto an zamna tare da wakilai na RTN a san nawa ne, nawa suka shiga, ina ne suka je, ina ne za su. Kuma muna sanar da 'yan ƙasa cewa waɗannan kuɗaɗe da Nigelec ke zuba ma ma'aikata ta rediyo talabijin na ƙasa ba kuɗi ba ne da ke hitowa cikin iljihun kamfanin wuta Nigelec. Kuɗaɗe ne da ake hiddowa daga iljihun al'ummar ƙasa a zuwa ma gidan rediyo da talabijin na ƙasa domin su gabatar da ayyukan ci gaban wannan ƙasar tamu Nijar, cewa da production a turance. Sannan da ƙarshe muna sanar da al'ummar ƙasa da kuma al'umma abokan aikinmu da cewa wannan kuɗaɗe da ake zuba ma RTN ba iljihun ma'aikata suke shiga ba. Kuɗaɗe ne waɗanda ake zubawa domin a yi aikin gina wannan ƙasar. Daga ƙarshe muna sanar da ku al'umma na ƙasa da na duniya da ke da ma daidai wannan lokaci da cewa wannan aiki da kamfanin wuta Nigelec ke yi ba yana yin shi ba ne kyauta. Kowanne wata idan suka wannan ƙididdiga suna da kaso 2 a cikin waɗannan kuɗaɗe da suke fidawa. Wannan shine abin da muke so 'yan ƙasa su san da kamfanin Nigelec ke nan yana yi bisa doron al'ummar ƙasar Nijar da ma ma'aikata na Rediyo talabijin na ƙasa cewa da RTN.
Ministan kiwon lafiya Medecin Colonel Major Garba Hakimi na ci gaba da rangadin da yake yi a cikin ƙasa a jihar Damagaram inda yake a yanzu haka. A ranar jiya ya kasance a Dungas, inda bayan ziyarce-ziyarcen da ya yi, Minista Garba Hakimi ya ja hankalin al'umma akan irin gudunmuwar da suke iya badawa domin inganta magana kiwon lafiya a yankin nasu. Ga karin bayanin da ya yi.
Muna gode muku da wannan kyakkyawan tauro da kun kai muna. Allah ya saka muku da alheri. Dalilin da ya sa muka zo wannan wurin don saboda mu gani wannan gidan likitan naku yaya ne yake ga aiki, wane matsaloli a gare shi. Lalle mun gani da gidan likita ne da ya zamanto yana son a diba shi. To insha Allah za mu gani ko ya ne za mu yi don saboda wannan gidan likita ya zamanto yana ma al'umma wannan garin amfani. Sai dai akwai abu guda da muka son mu tambaya gare ku, shine gidan likita yana son a yi aiki da shi. In kama akwai wani rashin lahiya to a zo nan gidan likitan, sha'anin aihuwa a zo nan gidan wannan likitan, in akwai shaushawa da za a yi kuma a zo. Har yanzu dai ƙananan yara a kawo su a yi musu aiki, don saboda in kuna aiki da wannan gidan likitan za mu diba mu gani in ya kamata a ƙara mishi wani kwaskwarima. Amma in ba ku aiki da wannan likitan to ba za mu gane me ya kamata mu yi ba. Ina so in kawo muku saƙo na shugaban ƙasa mai girma General Darme Abdulrahman Tchiani da Premier Minister Ali Mahamane Lamine Zeine. Sun ba da saƙon su, suka ce in mun zo mu ba ku gaisuwa. Suna godewa da ƙoƙarin da kuke nan kuna yi don saboda ƙasar nan ta zamna lafiya. Ku ci gaba da addu'an da kuke nan kuna yi. Lalle kun san an samu incin kai lokacin nan ne aka samu arzikin ƙasa ya zama to ƴan ƙasa su yi amfani da shi. Don kun san in ana son a samu gidajen likitoci ko ina, to ya kamata a yi ƙoƙari a ƙwato arzikin nan da nasaru suke nan suna sacewa suna kai wajen su. Kowa ya san da hakan ne zancen yake. In baka da arziki ko ka so kai abu baka iya yin shi. Kowa ya tashi tsaye saboda ƙasa ta samu incin kanta, saboda ƙasa ta samu arzikinta ya zamanto nata ne, don saboda al'ummar ta su yi amfani da arzikin da a cikin ƙasa. Shine gurin da aka sama gaba. Hal yanzu muna roƙonku a yi hankuri kuma a tashi tsaye don saboda ƙasa ta samu arzikinta ya zamanto ta kwato shi. A sunana minista mai kula da lahiyar al'umma, a sunan gubernar da annan tare da ni da duka tawagata da suka rikayo ne wannan garin naku, muna gode muku. Allah ya saka muku da alheri. Abunda an nan mu ciyo kanshi, matsalolin da akwai mu ciyo kansu don saboda kowa ya wadata. Shi yasa kun gare mu wannan wurin.
Mu karkare shirin da jihar Diffa, inda gwamnan jihar General de Division Ibrahim Muhammadu Bagadoma ranar yau ɗin nan ya gudanar da waɗansu ziyarce-ziyarce. Da farko ya kasance ne a bakin gabar kogin Komadugu domin duba irin matsayin da ruwa yake a halin yanzu. Ba dan komai ba, dan saboda in gulbin ya fada bado ruwa yadda ya kamata, to a ɗau matakan da suka dace domin gudun ambaliya. Na biyu kuma, gwamna ya kasance a makeken filin nan inda ake gudanar da ayyukan noman gandari don samar da wadatar abinci. Ga rahoton da wakilinmu Abdulrahman Bukari ya aiko mana daga can Difa.
Ita dai wannan ziyarar da gwamnan jihar Diffa General de Division Muhammadu Ibrahim Bagadoma ya kai a wannan safiyar ta yau Litinin a nan gabar ruwan Komadugu Yobe shine dai na ganin yadda wannan ayyuka na samo da wadatar cimaka suke tafiya a wannan lokaci. Hasali ma gwamnan jihar Diffa ya yi amfani da wannan damar domin ganin ruwan Komadugu da suka dawo a nan cikin garin Difa a ranar jiya Ladi.
Shi komowa wannan ruwa duk shekara yana zauwa daidai da sabkar damana. Kenan ka gani wannan abu alfahari ne. Na biyu, wannan ruwa shi ne yake ci da mutanen jihar Diffa, saboda da shi ne suke amfani, suna noman rani, suna noman shinkafa, suna noman alkama, suna noman tattasai da dai sauransu. Na uku kuma, wannan ruwa in ya zo, to duk wasu 'yan munafukai dole a samu wuri a laɓe tun da ba iya ƙetararwa. Lalle mun zo mun tarro ruwa wannan ya dawo, alhamdulillah.
Muna murna da haka nan.
A game da zancen tafiyar da ayyukan nan na samo da wadatar cimaka na Programme de Développement de la Grande Irrigation, a nan dai gwamnan jihar Diffa ya nuna gamsuwar shi har ba misali.
In kuna tune, lokacin da na zo nan wurin yau da mako 2, 3 haka, ana cikin aiki ne na Nigelec. To yanzu mu ce alhamdulillah, Nigelec ita ma ta ƙare aikinta. Kuma aiki na wannan dangarama shi ma insha Allah cikin mako ɗaya, in ya daɗe mako 2, suna ida kamun ruwa ya hayo hal ya kawo mana barazana. To insha Allah wannan aiki ya ida. Muna fatan Allah ba mu damuna mai albarka. Muna ma kuma shugabanninmu godiya da irin taimakon da suka kawo mana, da suka yarda da abin da muka gaya musu, kuma insha Allahu ba za a ji kunya ba.
Su dai waɗannan ayyuka da ake tafiyarwa na ƙara tabbatar da gurin magabatan wannan ƙasa tamu, a safin farko shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya General Darmi Abdurrahman Tchiani, a kan zancen samo da yalwaci maka a cikin wannan ƙasa tamu.
To jama'a masu kallon sauraron mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe, inda bi izinin zan sake zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji muku.